A ranar 3 ga watan Oktoba shekara ta 2024, wato wannan wata da muke ciki kenan, rundunar biyo bayan samun wasu bayanan sirri mun yi nasarar a kama wa'innan mutane da kuke gani, wanda ɗaya daga cikinsu ya kasance mai anguwa ne a wani gari da ake kira da Runka a ƙaramar hukumar a Safana da ke a nan cikin jihar Katsina, bisa da zarginsu da hannu a cikin aikata laifin taimakawa ɓarayin daji da bayanai na sirri domin su sace a mutanen wannan ƙauye. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Usamatu Adamu.
Samatu?
Usamatu Adamu.
Adamu. To, shekarunka nawa? To, 45. Daga muryar ka kalli abu.
45.
To, ina kake da zama kafin ka tashi ka canza suna?
Runka nake.
Runka. Me matsayinka a wannan gari na Runka?
Mai unguwa ne.
Mai unguwa ne kai. To, muna jin ka. Me ya faru? Ga ka a hannun rundunar 'yan sanda.
Abin da ya faru, na tashi na bar Runka na koma gabacin Kaduna.
Me ya faru ka zo hannun 'yan sanda, rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina?
Abin da ya faru, magana ce ta kidnapping. Wadda a ni lokacin da ina Runka zaune, ni mai unguwa ne na Runka. Ga BBC nan, wakilin Runka ne. Wakilin Runka ne. To suna tare da
Za ka yi magana.
Yawwa.
Suna
Ina jin ka.
To suna tare da wani wanda ake ce ma Umar. Shi ma mutumin daji ne.
Waye shi Umar ɗin?
Umar, eh. To shi ke Umar yake.
Waye shi? Me ya sana'a shi?
Shi informer.
Kalla mic ɗin ka yi magana saboda su kallo sana'a shi.
Shi ma tare yake da mutanen dajin.
Da mutanen daji.
Eh. To shi kenan, ran nan muna nan zanne fada, sai Rabi BBC ya bashi lamba wayata. Suna nan zaune sai ya kira shi, shi Umar ɗin.
Me alaƙar ka da Rabe BBC?
Wuri ɗaya muke zaune.
Kamar aboki ne kenan naka?
Misali nan fadar Runka muke.
Yana da To, ina jin ka.
Fadar, eh. Waki yana matsayin kamar abu gannan ɗin Runka.
To shi kenan, ci gaba.
Ni kuma ina mai unguwa. To shine sai BBC gashi nan sai ya ɗauki lamba ta ta waya sai ya ba Umar. Da ya ba Umar lamba wayata, ina nan kawai sai na ji an kira ni ta waya. Sai na ce, "Waye ke kira na?" Sai ya ce ni. Na ce, "Kai ne waye?" Ce ni ne Umar. Na ce, "Umar, lahiya?" Ya ce man lahiya lau. Na ce, "To me yake faruwa?" Ya ce yana so ya ganni mu ba da haɗin kai. Na ce, "Dangane da ni?" Sai ya ce sai mun haɗu. Muka zo inda muke hira, za mu hito misalin ƙarfe 8 na dare, za mu kai har ƙarfe 2, ƙarfe 3 a nan majalisa da muke zama. Shikenan sai ga Rabe BBC da shi da Umar sun hito, sun hito ta wajen fada. Suka kira ni, muka koma nan wajen benen wata tsohuwa Safiya. Shi ne yake ce man, "To kaji kaji abin da muke so da kai." Sai Yake cewa kaji kaji haɗin kan da muke so ka ba mu.
Me ya ce? Haɗin kai
Na ɓangaren informer.
Ka ba ma ɓarayin daji bayani a sace mutanen gari.
In ba da ni da wannan, da ni da Rabi BBC, mu mu zama ya matsayin yaran shi. To shi kenan sai na ce domin Allah ban iya. Sai ya ce to kaga shi yanzu, shi Umar ɗin shi da kanshi yake cewa kaga yanzu in baka ba mu haɗin kai ba, akwai abin da za mu ɗau mataki a kanka. Sai na ce to wannan mataki kuka ɗauka ai ba laifi ba ne ba. Ina nan shiru shiru sai ga shi sai Rabi BBC ya buɗe baki ya ce wa kaiwa ne, ni ma ka gani nan na shiga, na ba da Malam Umaru mai lamba. Na ce to da aka ka ba da Malam Umaru mai lamba, na sani ban san abin da kuka yi ba, ko daga cikin ku akwai wanda ya ɗauki sile 5 ɗin shi ya bani. Sai Umar ya ce to duk da haka baka sani ba, amma domin Allah sai ka sa hannu ciki. In ko baka sa hannu ciki ba, to mu za mu san yadda za mu yi da kai. Shi kenan ba mu bar wurin ba, sai Rabi BBC ya ce to tun da dai an riga an yi haka, sai fa na ba da mutane. Ya ba da mutum biyu, na ba da mutum biyu.
Wa da wa kuka bayar?
Akwai Umaru Sallau, akwai Ali, akwai Abdulkarim, akwai Masu Raji.
Dukkan su 'yan wane gari ne?
Dukkan su 'yan Runka ne.
Cikin garin Runka.
Cikin garin Runka.
Me yasa kuka ba da su?
Ka gane?
Ina jin ka.
To shi kenan ba a kai ga ɗaukar su ba, da na ga abin ya riga ya fi ƙarfi na ban iyawa. Sai na tashi Sai na bar garin, sai na koma can cikin dangi na wajen mata na zauna.
To, da ba su wannan bayani an kai kimanin kwana nawa kenan da ka tashi? Tazarar kwana nawa aka samu tsakanin wannan abu da kuka samu da su da har kuka ba da sunayen mutane da sanda ya koma Igabi?
Tazarar abin da aka samu, za a samu shekara 2.
Sannan ka tashi ka koma Igabi. To, a tsawon wannan lokacin akwai jami'ai a wannan gari na Runka ko babu?
Akwai su.
To, me yasa baka yi tunanin ka je ka ba wa jami'an tsaro wannan bayani ba? Saboda kai ma ka kasance mai sarauta ne kuma ka san irin rawar da jami'an tsaro suke takawa a wannan gari naku gurin daƙile wannan matsala ta tsaro.
Eh, gaskiya wannan shi ke nan gaba.
A kafin ya tafi, nawa ake baka?
Nawa aka baka lokacin da kuka bada?
Sanda kuka ba da wancan.
A ai ba da ni aka bada ba.
A da aka bada, kai ba informer bane?
Shi ne na ce ni da aka bada ni ba a ban komai ciki ba. Wa'annan hudun dai da aka ɗau da aka bada suke ba ɗauka ba kuma ba su ce min komai ba.
Ya sunanka?
Suna na Rabe Sada.
Rabe Sada, wanda aka fi sani da BBC.
BBC.
Ga BBC, ga BBC.
Ah, Malam BBC, ka san wannan mutumin?
Na san shi, mai anguwa ne.
Mai unguwa a ina?
Runka.
A Runka. To, ya kuke da shi, me ya alaka ku da
Alaƙa ta da shi, ni ina fada, shi yana matsayin shi na mai unguwa. Idan Runka ya buƙaci an kawo ƙara ana sa a kira ni, zan ɗagawa in kira shi in ce turuwa ne ya zo fada ana neman shi. Daga shi ni babu wata alaƙa tsakanin da shi.
To, gashi ka ji wannan jawabi ko bayanai da
Duk wannan jawabin da wallahi tallahi billahi la ilaha illa ba kamshin gaskiya shi ko guda daga ciki.
To, amma a cikin ita wannan fada za ku kai ku nawa? Za ku kai ku nawa a cikin
Yau ai wannan fada zuwa ake mutane ne ga sanin ciki.
To, kai kaɗai ya sani a fadan da ya cire ka?
To ai ka san akwai ƙiyayya.
Ta me?
Ni ina ga wuri, kai kana ga wuri, sai in zo in gwada na yi ƙauna wani inda kai, sai an kama su kuma wata ƙiyayya ciki.
To, yanzu me za ka ce dangane da wannan?
Ni wannan ya yi mana zargi tsakanina da shi, alƙalinmu da shi, Allah Allah ya san mani. Saboda ni dai ban da halaka da ban da duk inda yake gidan duniyar nan, ban da halaka da shi.
Shikenan, mun gode.
Haɗana sai da aka kashe kwanan nan, barayin suka kashe shi, suka kashe ƙanan matata.
Ana kan gudanar da bincike, Malam BBC. Insha Allah da an gama za a gurfanar da ku gaban kotu.
Haka nake fatan.